Jama'a, ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya, musamman mutanen arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Gwamnatin Ahmed Bola Tinubu tana fa ba da gudunmawa kuma suna ƙoƙari, musamman a daidai wannan lokacin da rashin tsaro ya lalace. Amma idan kun duba 'yan kwanakin nan, shugabannin sojoji da kuma shugabannin ɓangaren 'yan sanda da na ɓangaren DSS, yadda suka tashi tukuru suke aiki, to akan wannan abin nake so in yi magana. Kan wani ya ɗauka cewa ko na zo in tallata Ahmed Bola Tinubu ne, ni ba maganar siyasa nake ba, ba maganar siyasa nake ba. Ina maganar tsaro domin shine farko. Duk wani abu da za a yi a Najeriya, idan ba tsaro aikin banza ne. So muna jinjina wa shugabannin sojoji, sannan muna jinjina wa shugabannin DSS na Najeriya da kuma shugabannin 'yan sanda domin irin aikin da suke yi na ɓata gari yadda suka cika Najeriya. Yanzu gashi aiki suke tukuru, ana kamo su kuma ana hukunta su. To wannan abin ya bani ƙarfin gwiwa in fito in yi bidiyo. Sai dai a ɓangare guda ina kira ga shugaban ƙasa da kuma Nuhu Ribadu da yake ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro da kuma waɗanda suke ba shugaban ƙasa shawara. So ya kamata ku kawo wani tsari wanda talakan Najeriya zai gane cewa shi ma mutum ne, zai gane cewa shi ma ɗan ƙasa ne, zai gane cewa fa akwai gwamnati mai ci a ƙasar nan. Menene abin da za a kawo? A kawo wani tsari na tallafi da 'yan ƙasa su ma za su ringa lasa tattalin arzikin ƙasa da Allah ya ba ƙasar mu Najeriya. A kawo wani tsari da talaka shi ma zai ringa amfani da wannan damar, shi ma yana cin koyaya ne. Domin akwai wanda zai wayi gari bai da abin da zai ci kuma babu inda zai je ya nemo. Wani dalilin haka yake sa ya je ya faɗa wani bala'i da masifa na kashe-kashe ko sace-sace ko da sauransu. Ya kamata shugabanninmu a ringa ɗaukan mataki. A ringa ɗaukan mataki. Wani irin mataki ne? Yara da suke cikin anguwa suke sace-sace, idan wa'annan ba ɗauki su ne fa suke zama wani abu. Idan ba ɗaukar mataki akan irin wa'annan yaran, to shi ne suke gagara kaga sun zama wani abu. So wannan ni abin da zan iya faɗa kenan. Ahmed Bola Tinubu, muna yi wa gwamnatin ka fatan alkhairi, da kuma waɗanda suka fito su ma takara, su ma muna masu fatan alkhairi. Domin mutane da yawa sun ce, "Cizo, mun ga baka magana akan siyasa." Ni ba maganar siyasa na zo yi ba. Na gaya muku ba abin da ya kawo ni ba kenan. Amma ni na zo in yi magana akan wannan abin, musamman a shekaran jiya na ga sojoji sun kai wani babban wani farmaki wanda 'yan ta'adda na ISWAP ne ko me zai da 'yan Boko Haram, na gan suna ƙoƙarin zuwa su je su kashe sojoji. So amma Allah ya ɗora sojoji, ya ba su sa'a, suka ba su kashi. Wannan abin yayi, sun yi ƙoƙari sosai. Abin da ya burge ni, domin yanzu abin ma na ga na shiga media, duk inda ka zagaya shi yake yawo. So gaskiya sojoji kuna ƙoƙari, kuma yanda kwanakin baya na ga an ta kashe sojoji, wallahi ya kamata ashe akwai wani tsari da ake bayan da za su yi. Wallahi wata mata take min magana kai, Allah da ya kyauta. Jama'a, ga wata dama ta zo da zaka samu jarin kuɗi. Kan manta, ga dama ta zo da zaki samu jarin naira 500,000, 800,000, har naira miliyan 2, miliyan 3 ma zaki iya samu. Amma fa in kina so, me ake buƙata kai? Abin da ake buƙata kai shine akwai wani project da ya fito daga ƙasar South Korea. Yau yanda kaga ana yin chatting na WhatsApp, a tura voice note da message, to shi ma haka ake yin chatting ake, amma shi bambancin shi da WhatsApp, WhatsApp ba a tara coins. So amma shi kuma wannan Berry Chat sunan shi, ana tara coins. Wannan coins ɗin zan nuna maka yadda zaka canja shi zuwa dala, daga dala kuma ka canja shi zuwa naira ko sefa. Kuma ba tare da ka sa ko sisi ba, ko sile 5 ba a buƙata ka sa. Me ake buƙata kai? Abin da ake buƙata ki yi shine, kun ga wannan bishiyar, liking kawai ake so, kamar yadda kake zuwa kake liking ɗin mutane a Facebook. To wannan ga liking mai dalili da zaka yi, ka je ka danna liking so ɗaya, ba za ka ƙara danna ba sai kuma gobe kamar yanzu. Shine abin da zaka yi kawai. So zaka tara coins, to abin da zaka yi kenan. Idan ba manta ba, a TikTok ana ba da coins ko? To shi ma wannan haka ne. So farko mu tafi cikin Play Store. Idan ka shiga Play Store ka rubuta wannan sunan Berry Chat, bayan ka rubuta wannan sunan sai ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ga wani rubuce-rubuce na a ƙasa an sa OK, to ka danna OK a screenshot na ɗaya kenan. Sai mu je screenshot na biyu, ka danna allowed. Screenshot na uku, ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu, ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar, ka danna agree. Screenshot na shida, ka rubuta sunanka, amma sunan da ke cikin ID card ɗinka, domin akwai KYC, akwai verifying. Sai screenshot na bakwai, aka ce ka sa suna, kowane irin suna.
Yawwa, shine username, sunan banza. Idan sunanka Jamilu ne, ila na ce maka J-boy, sai ka sa J-boy 1. Idan sunanki Hadiza ne, ila na ce miki Kanzuwa, to ki rubuta Kanzuwa 1 ko 3 ko fa. Suna dai kowane irin suna ne, in ka sa sunan bai yi ba, to wani ya riga ka. Sai kuma screenshot na takwas, a sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na tara, aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka, to ka sa sunana Chizo 12, shine invitation code ɗina, Chizo 12, C ɗin farko babban letter, Chizo 12. Abinda zaka rubuta kenan. Shikenan, ka gama. Wannan bishiyar ita kawai ake so ka ɗauka dangwala sau ɗaya, ba za ka ƙara dangwala ba sai kuma gobe kamar yanzu. In ka dangwala ta, zai nuna maka very. Yawwa, wannan shine. Sannan kuma duk wanda ya san ya buɗe tun farko, so ya je ya duba, ya ga an tura mai KYC akan ya je ya KYC. So ka danna wadanda an sa start KYC. In ka danna, za su ce ka sa pin code ɗinka, kai create na wallet da za a tura maka coins ɗinka. Yawwa, wannan shine. Duk wanda ya san yayi project na Interlink, shi ma ya je ya KYC. Tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink, za ga bidiyo, ka tabbatar da kayi, domin yanzu mutane an ba su dama suna ta saida wa 'yan bumburutu. Wani zai saida nashi miliyan 1, wani 200,000, wani 300,000. So kafin a shiga mainnet kenan, private mainnet da suka ce za su yi na launching. So amma akwai masu siya a hannun mutane wanda su ba su yi ba, sun kareta abin, yanzu kuma sun ga abin zai tabbata, suna siya a hannun waɗanda suka yi. So idan kaga za ka iya saida musu, to ni dai ba zan saida na ba, zan jira tukunna. So ni na gama aiki na, ba zan ce maka abin da zaka yi ba, haƙƙin kai ne, kai ka haƙo kayanka. So kuma duk wani abin da nake kawo muku, bana buƙatar ka biya ni ko sisi, wannan ra'ayin kaina ne. Yau bana buƙatar ka ban ko sisi. Jama'a, ku mun sharing. Matsala na da mutanen mu, in abu ya zo ba sa danna sharing. Wannan shine babban matsala na da mutane. Idan aka kawo abu, mutum kawai danna. Ni na cire bakin ciki, na zo na gaya muku yadda zaka samu kuɗi. To kai me tunda baka kawo ba? To ka danna sharing, kai liking, kai following din account ɗina kawai, shine abin da zaka yi. Jama'a, sai an jima.